أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin aminci mai haske, ɗan asali mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallah. Bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam, da fatan Allah isaka da alhairi. To, ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki wanda ake na awa 500. Kullum ina faɗa ba an yi ba ne don a faɗa, a'a. Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. To alhamdulillahi, Allah ya mana kyauta da annabi. Allah mun gode ma. Allah ya ce da annabi wa amma bi ni'mat rabbika fadith, ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne a gare ka. Wannan ayar ta sauka a Makka bayan annabi ya yi mi'iraji ya dawo, Jibrilu itare shi. Allah ya ce wa amma bi ni'imar rabbika fadis, ka zantar da wannan ni'imar da Allah ya maka. A cikin annabawa da manzanni da mala'iku da manzanni babu wani wanda Allah ya turo aka ɗauke shi aka kai shi inda ba a zuwa ije. I shiga inda ba a shiga i shiga, ya ga abin da ba a gani ya gani, ya ba shi kyauta, ya ba shi kyauta, ya ba shi kyauta, ya ba shi kyauta, ya masa baiwa, ya masa baiwa, ya masa baiwa, ya nuna ma aljanna, ya nuna ma wuta, ya nuna ma alkiyama, ya nuna ma tsarin hisabi, ya nuna ma tsarin siraɗi. Sama aka tsara masa inda ma sama take iganta. An gane? To saboda haka ‘yan uwa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wannan baiwa, ya yi masa wannan karamci, ya yi masa wannan daraja, sai Allah ya ce zantar da abin da ka gani a gona. Kullum shi sa muke so ‘yan uwa masoya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ba shi zai tara mutane ba, ya ta faɗa. Ba dai Allah ce zantar ba? To kai ake nufi zantar da ni'imar da Allah ya wa annabinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayin aka yi magana da annabi to kai bawan Allah ai da kai aka yi. Kai kuma kai zaka tsaya ka nutsu. Wannan taɓa gaya muku. Da annabi gangaro idawo ya zo kwanin ranuna'a. A sararin sama sai ji an ce sai shi annabi na sararin sama, mutane suna ƙasa su bakwai, raƙumin su ya ɓata. Sai ce ya koyar nan mutane, raƙumin ku yana kwarin ranuna'a, ku je za ku ga raƙumin wata ƙaya ta riƙe akalar ku ɗauka, amma in kun wayi gari ku je Maka ku ce kun ji wani mutum a sama ya ba ku labari da cewa raƙumin ku yana kwarin ranuwa kun gan shi, kan ku je kan rana ta fito. Kaga annabi ya ba su umarni. To ana nan ana nan kawai shikenan. Annabi alayhi salatu wassalam, wayannan mutanen kan su zo maka rana sai ta kwalle. Kuma annabi ya ce kan ta fito ku zo maka, rana ta fito muku a Maka. To annabi ya gaya musu wannan magana, in ranar ta to sai Jibril zo ce ya Rasul Allah ce fa rana za ta fito, kuma ka ce kan ta fito su zo, amma Allah ce a dakatar da fitowar ranar, maganar da ka faɗa sai ta tabbata. Sau da haka annabi alaihi salatu wassalam ranar ba ta fito ba sai da mutanen suka zo. Annabi ya zo masallaci ya fito haka sai ga su Abu Jahal, a sarkin wahayi, ina aka je da kai albari hata jiya? Sai ce a a a a izhabu ne tafiya ila sama'ud duniya, izuwa sama ta ɗaya, ila saniya, ila salisa. Sai Abu Jahal ce tsaya, sama wannan ice e, sama fa nan ice ita. Kaga su Abu Jahal ai. Sai ce to garin ya ka tayi sama? Sai ce ba ma a nan ba, daga nan muka je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis muka hau sama.
Sai da na ƙura sama'u gaba ɗayanta. Ka ji fa manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Sai da na ƙura duk wata sama da Allah ya ƙirƙire, sai da na bata baya. Na fuskanci abin da ya fice ta. Sai Abu Jahal ce yanzu kai mun san baka da fuffuke. Abin da zai tashi haka shine mai fuffuke. To kai aka je ce Allah ne kai ne. Sai ce yanzu kai in na tara mutane ka ce ka je sama har ka je Baitul Maqdis. Sai ce zan gaya musu. Sai ce shikenan je ka. Wannan ta sa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kankace mai Abajal ita mutane kawai sai Annabi ji hayaniya a waje. Sai kaji take cewa me aka sai ce dan ne yake tambaya ta ina na je jiya na gaya masa. Ce ai da rabuwa kai da shi, to ai rabuwar da su ba zai yi ba. Tambaya za su yi, in sun tambaya akwai amsar da za a ba su. Kawai sai ga yaro ya wai ka zo ana kiranka. To kan ya je sai ga Abubakar Siddiq. Sai ce kai Abubakar zo, yau da mutumin ka ya faɗa abin da ko kai ba za ka yi imani da shi ba. Sai ce me ya ce? Kaji ya ce daren jiya tun daga nan Ka'aba an kai shi Baitul Maqdis. Yace tsaya. Wallahi da zai ce ya je al'arshin Allah zan ce yayi gaskiya. Kuma ya je al'arshin. Abubakar ko bai san an yi wannan tafiyar ba. Sai ce da zai ce an je al'arshi ni Abubakar na gaskata shi wallahi na imani ya je. Ba mu taɓa samun sa da ƙarya ba. Sai ga manzo Allah ko ya zo. Yana zuwa an cika a wajen Abu Jahl sai ya ce to jama'an Maka na birni da na ƙauye ga ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa ya ce mana annabi ne, ya ce manzo ne, yana zance da kaza, to yau ƙarshe ma za ku ji daga bakinsa ba aguna ba. Faɗin da kaje annabi ce ku mutanen Maka, daren jiya Allah ya turo Jibrilu da wata buraka an ɗauken daga nan masallacin harami zuwa Baitul Maqdisi, tafiyar kwana 40 zuwa kwana 40 dawa a sakan ɗaya muka je. Sakan bakwai kai tsalle bakwai. Sakan bakwai tafiyar kwana 40 doki yana gudu. Ka ji fadan Allah ma. La ilaha illallah. Ka san annabi annabi ne. A cikin sakan bakwai kai tafiyar kwana 80, kuma tafiyar ba ta ƙasa ba ta gudun doki. Kuma wallahi ba dan Qur'ani ne ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil ladhi izil aqsa alladhi barakana hawlahu liyunriyahu min ayatina innahu huwa samiul basiru. Da ba za a yadda ba. To Qur'ani ne ya gaya mana a cikin suratul Isra'i, suran ma ita aka faɗa ta tafiyas.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka ji fa?
Hujja.
To wallahi tallahi da wasu ba su yadda ba. To amma da yake Allah ne ya gaya mana Qur'ani, kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Sai da annabi ya faɗa, Abubakar ya ce sadaqata ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umar ita ya sadaqata ya Rasulallah. Sayyidina Usman sadaqata ya Rasulallah. Sayyidina Ali sadaqata ya Rasulallah. Abu Talha sadaqata ya Rasulallah. Habbabu ibn Munzir sadaqata ya Rasulallah. Abu Dalhatu Sa'ad ibn Abi Waqas sadaqata ya Rasulallah. Duk sahabbai suka rinka tayi suna mubaya'a suna cappa ga manzon Allah. Sai Abu Dhar ce ku tsaya. Mun gazgata shi. Utubatu dan Rabi'a zo, Umayyatu dan Harfin, Walid bin Mughira, mun je Baitul Maqdis amma ba mu je sama ba. Mun ga tsarin cikinsa da wajensa, filinsa, cikin masallacin duk mun je. To mu ba za mu tambaye ka sama ba, ba mu je sama ba. Amma ka siffata mana Baitul Maqdis cikinsa da wajensa me a ciki. Mun je wannan mun gani. Ice nan kawai za a gaya mana Annabi sadda'i Isra'i bai shiga Baitul Maqdis ba. Bai shiga cikinsa ba, bayansa kawai ije tafiyarsa. Nan zan sufata muku, nan zaka sufata mana kawai. Abubakar Siddiqu sai ga kamar Annabi zai shiga damuwa. Sai ya taso ya Rasulullah, ai in haka ne sai ka sufata mun saman man. Ka rabu da wannan magana, mu masu imani mun gasgata kaje.
Sallallahu alaihi.
Sai ga Jibrilu daga Rabbil Alamina. Allah ce ya zaka damu da su wa'annan mutanen gaba ɗaya, nakan da ba nakan ba, da Baitul Maqdisin da cikinsa da wajensa, mulkin waye, ikon waye, isan waye, nuna ma ce na Allah ne.
La ilaha illallah.
Suna faɗa wannan Allah ce sauko duniya in zo in naɗo Baitul Maqdis kamar tabarma, in ka gaban ka in shimfiɗa ka gaya musu ciki da wajensa. Ya sula ka gan shi a fuffuke na sai haka. Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ɗauko Baitul Maqdis ya shimfiɗa gaban Annabi Muhammad. To ka ji bayan da Allah yake wa Annabi.
Mun gode.
Naɗo shi aka yi wallahi kamar tabarma.
Na'am Shehu.
Aka tattaro shi kuma Jibril sa shi a hammata. La ilaha illa, ka ji wata gwaninta. In shimfiɗa shi gaban annabi, annabi ce jama'a shukuran godiya ta tabbata ga Allah. Ice ina Abaja ce ga Baitul Maqdis.
Na'am.
Allah ya turo Jibril ya nan gashi an shimfiɗa shi gabana, zan siffata muku wajensa da cikinsa, filinsa da bayansa, zan gaya muku shi.
La ilaha illallah.
Annabi ce ya ku jama'a, ga Baitul Maqdisi, a cikinsa ga kujera nan ta katako, gara ma ta cinye kafarta, wacce annabi dawo da igina ta Suleiman ya karasa ta.
La ilaha illallah.
A ciki ga shimfiɗu nan guda uku, ɗaya ta liman, biyu a tsakiya, ɗaya a ƙarshe.
La ilaha illallah.
Yana da ƙofa guda uku, ɗaya tana kallon yamma, ɗaya tana kallon gabas, ɗaya tana kallon kudu.
La ilaha illallah.
Daga cikinsa ga alkundukuki na irin tagar na mara ƙofa, ga ta nan ajiye da fitila a ci falfal a kai. Rufinta ginshiƙinsa guda uku ne, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya.
La ilaha illallah.
An rufa shi da icen wannan dabino. Annabi ce da gabansa ga ƙaton kududdufi nan, duk sharar da aka yi nan ake zubawa.
La ilaha
Ga butoci nan na duma, ga na ƙasa nan, ga manyan tuluna nan ajiye a gefensa.
La ilaha illallah.
A bayansa an sa wasu fitulu guda biyu, akwai ginshiƙai guda biyu daga bayansa.
La ilaha illallah.
Aka yi shiru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aba Jahal ga Aliyu a tsaye, sai ce da Umayya, ce Umayya, yaron nan fa ya je gun nan.
Allah ya kara.
Ka ji ba wai da annabi suke, yaron nan fa ya je gun nan fa, inda ya faɗa haka gun yake. Ce amma fa dole mu burkice maganar. Sai Ali ce to na ji ku ya Rasulallah, sun ce wannan abun kaje, amma za su Musa. Sai Abajar ce wai kai ba ce kai ne, ina bayan ku duk abin da kuka ina ji. Yan rahoton manzon Allah kenan. Yace na ji duk abin da kuka faɗa, ku yanzu haka za ku yi, kun ce ya je, abin da ya faɗa haka ne, kuma ku zo ku burkitar da shi, kuna sarrafa ku. Abajar ce kai mu abokan Abu Talib ne, yi mana shiru, babanka ne abokinmu, kan kai mana kaza, kai mana kaza. To ai shi Aba Jahal ikira mata matsansa ya girma Aliyu, ya girma Aqilu ma, ya girma Jafar. Ai shi ba yaro ba ne, babban banza ne kawai. A wanda babban banza wala kana da tijo a ta kokowa da kai da yara, saboda Allah duk wa'anda su Abu Talib si Aliyu ai yara ne, amma da shi ba ake su ba ake rigimas. To ƙarshen mu'amala Annabi Muhammad ya ce Ali zo, Ali ya zo, sai ce ka ganan, sai ga Baitul Maqaddasin gaba ɗaya. Ya ce ya Rasulullahi an nuna musu. Ya ce a'a, kai mu kashafi ne, su mahajubai ne, kai aka yayewa, su ba za su gani ba. To kaji ba shi sa shi sai dai alisufi ne, an gane ai. To kaga ƴan uwa, kullun abin da muke cewa da ita mu'ujiza ta ma'aiki, idan ka taɓo shi Allah ne yake shiga magana kane kane. Wasu annabawan ma ba haka ake musu ba, amma shi kai tsaye Allah ce a je a ce kaza, kuma aka je aka faɗa. To ƙarshe waɗanda suka zo wajen fanan aka ce da wa Allah ya haɗa mu da annabi, suka bi annabi, sai da mutum 600 suka karɓi la ilaha illallah a wannan wajen.
Muhammadu Rasulullah.
Kar a bagun ba, mutum 600 sai karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammad, suka yi imani, suka yi tasalimi, suka miƙa annabi waya.
Sallallahu alaihi
Sannan aka tofa ana ta wannan abu, sai a baza ce mu tara man ma mutane muke, sai a yi abin mu muke, sai mutane. To kuma dama abin da ake so da mu'jiza kenan, a tara mutanen, kai ka ƙi yaddan, goman ka su yadda.
wasallam.
An ƙaru ko ba ƙaru ba? To wannan ta sa ɗaya daga cikin mu'ujizar annabi ta farko farko a cikin Makka.
Na'am.
Sannan annabi ce Jibrilu alhamdulillah, na gani kuma sun ji komai, na gode, a naɗe Baitul Maqdisi a mai da shi inda yake. Sannan ya naɗe shi Jibrilu mai da shi hammata, ce ya Rasulullah za a je a mayas. Ya tafi je mai da shi inda Baitul Maqdis yake.
Na'am.
Wannan ta zama ɗaya daga cikin abu ta ƙara haskaka maganar annabi cewar in ya ce ya yi abu a nesa ko a kusa, magana ta ƙare. Annabi ba je fada Allah ba? To dan Allah ya nuna wa al'umma girman Abubakar Siddiqu da fa shiga fada Allah, ina zance da shi.
Na'am.
Shi annabi da kansa da Allah ya ma wani kira sai ce ya rabbi, a ma'ana Abubakar, shin wannan murya Abubakar ce? Sai ce a'a, na san a cikin bayina a duniya a zamanin ka fi so ka ji murya Abubakar. Yana bacci na ɗauko murya na aro nake mazance da ita. To wannan da Allah ka soki wannan? A ce Allah ya ɗauki bawansa ne fa kai sai ce ya ɗauko aranta. Ai kaga ya ai abu ba ƙarami ba ne. Kullum haka ake so da musulmi, in aka ji wani abu na sahabban annabi ko na annabi, imanin ka ya ƙaru, ka ji daɗi, ka ji farin ciki, ba kai baƙin ciki da wannan da aka faɗa ba, domin tafiyarsa ta riga ta kai tseko shi. Sannan aka ce Allah na ɗaukar aran kayansa, ba na Allah ba ne shi. Amma dan in nuna ma girman sai ce na ɗauko aranta ne, na san kana son sa, kana son ka ji muryarsa, sai nake ma zance da muryar tasa. Tunda shi Allah ai ba baki ne da shi ba, Allah ba sauti ne da shi ba, ba shi da baki, ba shi da harshe, ba haƙori, ba maƙogaro. Allah ga mata malam shi Allahu. Amma sai ka ji yana magana irin ta kai bawansa, saboda mai aro waye. Wannan abubuwan da ya magana da su bayinsa ne, ba nasa ba ne, amma sai ya ɗauka sai ya zantar da kai da shi. Allah ƙara mana ƙauna annabi. To ƴan uwa, mun yi maganar musulunta Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu da Ammaru da Yasir da Abdullah da Sumayya. Haka ne ko? To, kamar inda aka sani, wannan kalma ta yaɗu a cikin Makka, gabas, yamma, kudu, arewa. Kowa yana faɗan la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Su kuma manyan kafiran Makan da sarakunan Makan da masu kuɗin Maka da sadaukan Maka sun tsani kalmas. Matasa da du'afa'un nas, raunanan mutane da matasan da ba 'ya'yan kowa ba ne a Maka, su suke son annabi.
Sallallahu alaihi
Ka ji bayan da matsalar take. Duk wani mai kuɗin Maka baya son annabi. Ce ne ɗaya. Duk sarakunan nan da hakimai ba sa son annabi. Kuma Allah ya ce sai yayi. To yaya? To shi sa shi in Allah ya kafa abu, wallahu galibun walakinna akasaran nasi. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ina da hujja. Allah ya ce ni ne mai rinjaye akan al'amarin da ne haka. Ya ce a mutane ku ba ku sani ba. Na riga na ce zan yi tuni na yi. Amma ku kuna ta kokowa da abun. Yanzu ba ga kokowa suke kokowa da abun ba. Haka ne ko? To kuma Allah tuni ya riga ya kaddara da annabi zai cika duniya. Kuma ya cika ba ma Maka ba ma. Maka mutum nawa ne musulmi a cikin ta yanzu? Mutum nawa ne a cikin ta? Ba su da mutum miliyan 30. Iya Maka. Ka gane? Duk wanda ka gani baki ne. Ka lissafa mutum miliyan 30 zalla. Babu. To sai yanzu. An gane? To ko a yanzu ba su da mutum miliyan 50. Zallan musulmi iya Maka bar da Madina iya Maka ba su da shi. Kano fa. Misali nake maka ma'ai. Ka gane? To kullum abin da ake so mutum irin ka hango gaba baya tsakiya. An gane? To wannan duniyar ta takura ko ina da ko ina magana ake, ko ina da ko ina magana ake. Na taɓa gaya muku. Umayyatu ɗan Khalfin ije kasuwa Habasha sai ga ina so isiyo bayi dan su ma aiki siyo Bilal. Bilal wannan da kaji mai kiran sallar nan. Ai kafiri ne isiyo shi a kasuwar Habasha, baki ne wulik. Yace kai na ganka baki zaka iya aiki? Yace zan iya. Sai ya ɗauki dutse, dama sai ya ce ɗauki muga. In Bilal yunkura ya ɗauki dutsen ya sa shi a nan kawai sai ya ɗaga shi haka. Ina masu irin ƙarfen nan da ake ɗaga haka. To haka ake dutsen. In ka ɗaga to zaka iya aiki. In kai ka kasa to in Bilal dankar. Babba ne ba. Allah in yi haka da shi da hannu ɗaya kawai sai haka kaga yana tsuma. Umar ya ce wannan za ka yi aiki. Ashe bai sani ba musulunci siyo shi. To musulunci siyo shi bana. Kawai isiyo shi. Da ya siyo shi sai ya zo da shi Maka. Ana ta zuwa ana ganin Bilal. Idan aka zo icen dabino wanda aka kada shi ana so a janye, in Bilal ya cafi nan, ya cafi nan, ya ɗaga. Kawai sai ya ɗora shi a nan ɗinsa. Nan. Bilal ba ya ɗora shi a nan kafaɗarsa. Ina za a kai ma shi Umar ya ci shige sai je kai shi. Ina ta murna ya samu bawa.
Kaddara nan kawai sai su Aba Jahal suka yi ƙungiya, aka zo ƙofar gidansu Annabi Muhammad. Annabi ya fito sai ya ce, ya aka yi na ganku da yawa haka? Suka ce eh, Aba Jahal ce gunka muka zo. Ka dame mu cewa Lata, Uzza, Hubal, Manata, Buwana, Ya'uka, Nasara. Wa'annan duk Qur'ani ya faɗi sunansu kaf da na gaya ma wa'annan. An gane? Kana cewa gumaka ne ba su da amfani, mu kuma tun talo-talo su muke bauta. Sai annabi ce, a to ai kuna bauta abin da shirme ne. Abajal ce allolin na ice kware allolin ku shirme ne. To kun je kun sassako abu da itace da tabo, wani da wani da ba ni sunansa dutse, kun kankare kun yi su kwafa ba suke ba. In ka zo kalli Lata sai Abajal ce to kwafe ta, sai ka zo kwafa irinta, sai ka je gida sai ka manna. Lata waccan ita ce babbas su a gunsu, wa'annan kamar wakilai ne, kamar ɗan annaba ne haka. An gane? Haka suke. Ka gani? To kaga wannan ai toshe basira ce. Zo in kirkiro abun tsara shi in ce shine Allah na. Baya baya. Ai kaga wannan bala'i ne. Shi sa kullum muke cewa kai musulmi da Allah ya maka baiwa, ima daraja, ima albarka, ka gane Allah, ka gane annabinsa, ka yadda da tashin alkiyama, wallahi ka ci nasara. Duk abin da ka rasa ba ka rasa shi ba tun da ka samu Allah. Duk abin da ka rasa ba ka rasa ba ka samu manzo Allah. Ai ka gama samun komai. Me kuma Allah zai ma bayan wannan? Ba wani abu da Allah zai ma bayan ta gomashin da ya tanada maka. Suka ce da manzo Allah, to mun ji, kai muna so ka gaya mana Allahnka kai wani iri ne Allahnka? Annabi ce, Allah na kuke so in gaya muku? Suka ce eh. Yace to ku bani lokaci, zan zo in taro in gaya muku. Yau wace rana? Suka ce muna Lahadi. Ice Talata ran Laraba ina gayyata kowa, manya da yara, birni da ƙauye na Maka, ku zo za ku ji Allah a bakina. Sai da ranar Laraba ta yi aka cika, sarkin Maka izo ya hawa, aka ɗaura tuta, annabi zai zo ya faɗa Allahnsa. Sun san su ba wani Allah da zai faɗa wanda ba su da irinsa. Aka zo aka cika, sai ga annabi Muhammad da ayarin yan gidansu an yi ƙungiya. Annabi zo ce gani, sai ga Jibrilu da mala'iku 30,000. La ilaha illallah. Mala'ika 30,000 sababbi kar ba su, Allah ya kirkiro su. Ya ɗauki wata gidauniya ta gol, Allah ya ce ga siffata na ya sako ta a ciki. Ya ce ka je ka kai ma siffata ne, wannan siffata kenan. Allah ya ce ban da siffa sama da wannan. Ka san mece ce qul huwallahu, qul huwallahu ahad? Shi sa kullun kar ka ga wani abu a Qur'ani ka rinka ganin wannan ya karama ce ai. Tun daga Bakara zuwa Nasu ba ayar da ta siffata Allah zalla kamar qul huwallahu. Bayan ta siffata shi sai ta tarkato wasu abubuwa da shi Allah yake, kuma komai yana ciki. An gane? Jibril izo gun annabi ya ce wannan mala'iku ne sababbi Allah halitta dan a kama wannan qul huwallahu. Kuma a cikin wannan fa akwai Mika'ilu, akwai Israfilu, akwai Azra'ilu, akwai Maluku, akwai Durwanu. Gashi Jibrilu, waɗannan guda shida a fada Allah ba sama da su. Duk wani mala'ika yana ƙarƙashin waɗannan, sai dai ibi su girman jiki amma ba girman daraja ba. Kamar dai annabi Muhammad. Ai za a fi su girman jiki amma an faɗi daraja sai a shafe su, babu su. To kamar haka magana take. Ina Aba Jahal? Ice gani ce taso. Ina Abu Sufyanu ibn Harbu? Ice gani ce taso. Ina Mu'awiya ɗansa kenan, gani ce taso. Ina Utubatu? Ice gani ce taso. Ina Walid? Wa'annan su biloniya ne. Duk wanda aka faɗo wa'annan da kaji na faɗa ko masu kuɗi ne na Maka. Su ne attajiran raƙumai, attajiran dawakai, attajiran dam, attajiran gol, zinariya. Su suke da gonakinsu ma. Ka san su ba Allah, Allah dai ka shirye mu kawai. Allah ya baka gona ta zinariya, Allah ya wata. Allah a bata alfa in yi je gonarsa ya tona gwalagwalin suke fitowa. Amma ce shi wannan kuɗin ya same su dan ya yaƙi Allah.
Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
Da ya shiga addinin da yanzu an ce Abu Jahal sai ya ce radiyallahu anhu, amma sai ya ce la'anahu Allah, ya ce Allah ya tsine masa. Ah, to Allah ya ma wani gata ne ba a yi ba? Billahi lazi duk maka ɗaya ne mai gatansa, amma ba ɗan iska irinsa. To wannan ya ce shi Allah zai yaƙa, ai kaga ko ba za ka iya ba. Annabi duk tara su, ga 'ya'yan sarakuna, ga masu kuɗin, ga 'ya'yan masu kuɗin, ga mata, ga maza, ga sabai. Annabi fito ce to ga Jibril ya zo. Sai Abu Jahal ce to ai kai ka san shi, mu kawai Allah zaka gaya mana, mu ba din Jibril tunda ba nuna mana shi zaka yi ba, sai dai ka ce gashi a kusa da kai. Kuma da za a ce gashi ku gan shi, wallahi duk su ma za su yi. To wa zai kai ka ga Jibril ka zauna haka, waye kai din me? To Ifrit ne fa ikalli fa fikin Jibril isu ma. Kai kuma kalli Ifrit yaya? Ba bake bake za ka yi ba? Allah, to ai kowanne da tsarinsa. Mu ba a yadda mu gansu ba ne. Tun nan ba wanda bai da aljani cikin mu nan, kowa yana da nasa, haka annabi ce, amma baka taba ganin sa ba, ko ba haka ba? Saboda inda zai fito ku yi interview da shi, kai an ce ma tare kuke zaka ce kawai wallahi ba tare. A gani? To amma duk inda kake ina nan, irin fitina ka irin fitinarsa, irin bin Allah ka irin bin Allahnsa. To ka ji ba tsarin mala'iku, ai tsarin aljanu. Annabi ya ce kowa ina da ɗaya, ko ka kangare i kangare, ko ka biyayya i biyayya. Shi na annabi ma zuwa ya ce ya Rasulullah, na zo abin addini. Ya ce kai nawa? Ya ce ya Rasulullah, ai naka ne ni, amma tsoron ka nake ji, bana zuwa kusa da kai. Ya musuluntar da ya ce ya tafiyar ka. Ka gani? To saboda Allah mu ma duk muna da shi, sai a kula, a kula dai. Allah ka samu dace. Jibrilu iwarwaro ta a cikin gol ita qul huwallahu. Shi yasa ƴan uwa na sha baku wannan addu'a, na sha ba qul huwallahu nan, ku riƙe ta. Idan mutum ya riƙe qul huwallahu, wallahi wallahi ba zai cuta ba. Wuta Allah ba kai ba ita. Kuma duk wata buƙata da kake da ita a gun Allah, wallahi sai Allah ya biya ma. To ai duk wata buƙata tana cikin qul huwallahu. An gane? Manzo Allah ya ce, Allah ya ce in gaya muku, kul, ka gaya musu, huwa, shi wanda kuke tambayar sunansa Allahu, ba shine qul huwallahu ba. Kul, ka ce huwa, shi sunansa Allahu, shi kaɗai ne mai wannan sunan. Sai Abu Jahal haka ice akwai Lata. Ka san fitinanne ne. Ice akwai Uzza, akwai Manata. Sai ya ce to mata ne ko maza ne? Ji annabi ke tambayarsa. Ce a inda ka ji an ce Lata, Uzza, ice kowanne za ce a ɗaya za ka faɗa, ai ba batun mace, kawai ɗaya za ka faɗa. Sai ya ce mata ne. Sai ya ce to ni Allah na ba namiji ba ne, ba mace ba ne, ko ba kun samu mushkilin ba ne, shi kaɗai ne irinsa. Ya fito ce shi ne Allah. Sai Abu Jahal ce a to kamar ya shi kaɗai? Ce eh, ka san dalilin? Ce a ice bai da farko, shi ya farkon, ya sanar da farko, shi ya ƙirƙiri farko. Bai da tsakiya, shi ya ƙirƙiro tsakiya, ya gaya wa tsakiya shi ya yi ta. Ba shi da ƙarshe, shi ya ƙirƙiro ƙarshen, nan gaba za ta zo, ya gaya ma ya ce zai tashi alƙiyama. Kana ji na ce ice wannan Allah shi kaɗai ne ya ƙirƙiro ta aba da ake ce mata mutuwa, ya kashe iraya. Wannan Allah shi kaɗai ya ƙirƙiro tsufa, ya ƙirƙiro ƙuruciya. Ka ji ba? Wannan shi kaɗai ya ƙirƙiro arziki, ya ƙirƙiro talauci. Shi kaɗai ya ƙirƙiro cuta, ya ƙirƙiro lafiya. La ilaha illallah. Ka ji wani Allah malam. Allah mu Allah Annabi Muhammad. An gane? Yace shi ne ya ƙirƙiro ɗan Adam. Shi kaɗai kuma yi shi da ni'imarsa. Ya tsara shi, ya yi masa abu 41. Ya ce ya ma ido ya gani, ya masa kunne ya ji, ya ma hanci shaƙi iska, ya ma baki ya taune taune, ya masa hannu ya riƙo abin da yake so, ya ma ƙafa idafa, ya ma hanyar fitsari da hanyar bahaya, ya hanya isa ma abin da zai ci markaɗa ya fita ya kuma zuba ma wani, ya girmar da shi a haka ba tare da abinci yana tsuruwa jikinsa ba. Ya ce haka ya tsaro ɗan Adam. To ai shi Allah an ka karanci sifarsa da abin da kai ya maka ya isa maka bi shi. Wallahi a to yanzu ko abincin kasa ya ce kai ya fita yaya? Sai ka ji ana a tafi gun dokta, wallahi abinci ci ya ki narkewa, sai a ce to ya zai a zo a zuƙe shi, no za ka bayar, amma baka bashi ko sisi ba. Sai ya ce kawai ya ma wannan dan ni'imarsa.
Ike gaya sa Aba Jahal shiru ike jinsa. Sai ce kuma sannan wannan shi Allah shi ya tsaye da sama ya tsaye da ƙasa. Kuma wannan Allah shi ne wanda zai tattara kowa nan gaba, duk rarrabar da aka yi sai ya tattara mugu ɗaya.
La ilaha illallah.
Ya kalli wanda suka bi shi da wanda suka bijire masa.
La ilaha illallah.
Sai Aba Jahal ce irin mu kenan, ce a to in za ku bijire masa ku ne, in za ku bi shi shikenan. Sai ce a ai ba ai kaga ka ce zai rarrabe da masu bijirewa, mu kaga bijirewa za mu, ku kuma kaga kuna bin sa.
La ilaha
Yace ai mu ne ma shugabannin masu bi, mu ake bi mu nuna yanda ake bin Allah, in ji shi Annabi Muhammad kenan.
La ilaha Sallallahu alaihi
To kaji fa yaya wannan Allah ba za a riƙe shi ba.
wasallam. Dole.
Ya ce shi kuma wannan Allah shi baya buƙatar komai a gun bawansa sai dai ibe bawa. Sai ce kuma sannan ku sani shi wannan Allah subhanahu wata'ala baya bacci, ya ƙirƙiro bacci ya sa mana, baya gyangyaɗi ya sa mana gyangyaɗi.
La ilaha La ilaha
An gane? Baya gajiyawa da bayar da abu sai dai kai mai karɓa ka ƙosa.
La ilaha illallah.
Shi kuma baya so ka bashi wani ba abin da za ka bashi. Sai Abu Jahal, ah to ba ku ne masa sallah ba? Ce to sallah me za ta yi masa?
La ilaha
Ai ba karuwa ke da ita ba. Wannan in an ga mai sallah ne an san irin ku ɗaya bayan Allah ne, wannan Allah shi ake bi. Shi yasa ya ce a haɗa ai mai sallah. Da an ga ka zo ka shiga to wancan bawan wannan Allah ne. An gane? Yace wannan baya wannan sallar kaga ba bawan Allah ba ne. Sai Abu Jahal ce kamar mu kenan.
Lafiya.
Ai shi duk abin da sai ya faɗi kishiyar wannan abu. Yanzu ba dan Allah ba ya tafi kan abin da ya aikata ba. Kullum shi yasa ake so mutum ma ya tsaya ma yanzu. Allah ka tsaya ma in kana kwakwalwarka da abu ka canja tunani. Ka tsaya ka dawo ka nutsu. Ka bi wannan Allah. Ku zauna da shi lafiya. Saboda me? Duk wani wanda ka sani matsayi Allah gaskiyan ya kashe shi.
La ilaha Gaskiya ne.
Bai kashe shi ba? Ko bai kashe ba? Duk wani annabi ya rasu yanzu. Duk wani manzo ya wafati. In bar da kalila.
Gaskiya ne.
To duk wani wanda zaka ji an faɗe shi a duniya wani mai matsayi yanzu baka sai gan shi ba. Allahn gaskiyan ya kashe shi. In ka so ka ce za ka yi wancan Allahn ganganci kai ma saurara taka tana nan tafi. To Allah subhanahu wataala shi ya wannan. Ya ce Annabi Muhammad ya ce kuma shi wannan Allah da nake gaya muku shi kaɗai ne a cikin kaf waɗannan abubuwan da kuke faɗa Lata, Uzza, kaza da sauransu, shi ba sassaƙa shi aka yi ba. Wato shi ba wani ne ya halicce shi ba. Shi ba shi ya ƙirƙiro kansa da kansa ba. Kawai fitowa ya ɗau ya ce ga na Allah ku zo ku bi ni.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Annabi ya ce mai rabo shi zai bi shi, mara rabo ba zai bi shi ba.
La ilaha
Sai Abu Jahal ce kamar mu kenan, kaga shi bai da rabo.
Gaskiya ne.
Wallahi ai shi sa in ka ji amsar da irin ka bayarwa da yawa ce, wani abun takaita shi ake. To dan kai musulmi wa ka daɗa fahimtar cewa wa'ancan fa su yaƙar addinin za su. Allah zai ƙyale su?
Ina.
Bai yaƙe su ba? Ba a kashe su ba?
An kashe su.
An gane ai. To ƙarshen mu'amala ya ce Allahu samad. Wannan ƙulhuwallahu Allahun nan shine Allahu samad. Duk wata buƙata ta mala'iku, duk wata buƙata ta manzannin mala'iku, duk wata buƙata ta annabawa, duk wata buƙata ta manzannin annabawa, duk wata buƙata ta 'ya'yan Adam masu binsa da bujirarru, duk wata buƙata ta dabbobi ko tsuntsaye ko ƙwarika ko itatuwa ko duwatsu ko ruwa ko sama ta ɗaya zuwa ta bakwai tana da buƙata? Sauran hijabai suna da buƙatu? Malakutai suna da buƙatu? Irin su duk abubuwan da yake sama sun rana su wata ai suna buƙata a gun Allah. Suna ci suna sha. Ka san abincin su? Za ka ce abincin rana kullum tana cin la ilaha illallah miliyan 10. Rana kullum abincinta la ilaha illallah sai ta faɗi miliyan 10 shine abincinta. In ta kasa to sai Allah ya nemi sa mata azaba. Azabarta sai ta kisfe. In ta kisfe ta fara wannan rashin lafiya kai ma ita kanka.
La ilaha
Ba idan ta kisbun ta buya sai iska ta tsaya cak. Billahi azimu ruwan sanyi sai ya koma ruwan zafi. Kai ko sai ka ji kana tafasa. Me yasa ake so da ta fara sai a ce a istighfari? Saban mu ne isa ka wani abu ne da take kawai dai ana yi ne. To haka ne ka gane ai amma saboda mutane mu muna saban baba mai ba.
Gaskiya ne.
An gane saboda idan aka yi istighfarin aka yi Allah Namun da muke sai Allah ya taimaka sai ya bata sauƙi dan ya ƙyale mu.
La ilaha.
Tunda in ta taɓu kai ta taɓu.
La ilaha illallah.
To ruwan sanyi ya koma na zafi, ya jininka zai zama kana jin? Kai kana jin da kake kan ƙasa ruwan kogi ya koma tafasasshe, kai da kake kan ƙasa naka zai koma? To amma ga wani ya daka ta mutu, ai dan bai san Allah, ai bai san yanda take din ba ne ai. An gane? Wata kullun kullun sai ya tsarkake Allah da la ilaha illallah su miliyan 10.
La ilaha illallah.
An gane? Da ya fito da biyar ya koma da biyar, rana ta fito da biyar ta koma da biyar, la ilaha illallah la haka take fitowa. In ta kasa faɗan wannan sai ta tsaya cak, wallahi ba inda za ta. Sai ta faɗi miliyan 5 cif, shine ta fito ta gau a sararin sama.
La ilaha.
Haka in za ta koma la ilaha illallah la ilaha illallah, haka za ta koma har ta je ta faɗa inda take cikin wannan hami'a, cikin taɓo take faɗa, zagaye take yi a cikin taɓan. To da wannan ƙofa ta fito, yanzu mu nan in dare yayi wasu rana ne a can. A yanzu a duniya haka ake. Ba wani lokaci da za a ce ba rana a duniya, babu ita. Kawai dai mu ne nan, ka san abun ba sai ka tattauna. Allah to ai wani sai ka in dare sai ga duk duniya ma dare ce, ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Yau nan in dare da magariba ko kamar ƙarfe 8 na dare ko to wasu a can safiya ce ta leko musu.
Gaskiya ne.
Wallahi haka tsarin Allah ya ta. Tana cikin falaki da'ira ne. Annabi Muhammad ya karɓi ƙarau kwalba ya zuba ƙasa ya juya ya juya, sai ƙasar ta tsaya tsakiya tana haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to wannan shine falaki, wannan shine kuma abin cikin sa, haka duniya take.
La ilaha illallah.
In can aka game muku ruwa, wa'annan yau za a fare musu.
La ilaha.
Yau wannan suka kama girbi, wannan yau za su fara shuka. Haka Allah yake duniya gaba ɗaya. Kakkai tunanin wai an game ma ruwa ko ina ba a ruwa, ba haka ba ne. Sai ka ji nan ana ruwa ba a ruwan, sai a ce yanzu ne ga ma ruwa ake. Ko shekaran jiya an ce da ni ana ruwa a Maka wallahi.
La ilaha.
Shekaran jiya nan aka ce ga ruwa nan a Makka ba an jike jagab. Amma nan an yi. To haka tsarin Allah yake. An gane ko? To annabi yana sifatawa, ice Allahu samad shine duk wannan halittun kaf suna buƙatuwa zuwa ga Allahu. Shi yasa Allah wannan sunan shi kaɗai ne a Qur'ani, Allahu samad.
Na'am.
Baka isa ka annabi ba duk Qur'ani.
La ilaha.
Shi kaɗai ne Allahu samad. Allah ya ce ni ne mai biyan buƙatar duk abin da na ƙirƙire shi, ko ya yarda da ni ko bai yarda da ni ba.
Na gode.
To akwai wanda baya buƙata?
Babu.
Ai dole kai buƙata.
Gaskiya ne.
To Allah ne ya faɗi wannan da kansa, ya ce shi yake biya.
Na'am.
Kuma na taɓa ba ku wata kissa in jaddada muku ita.
Na'am.
Annabi Sulaimanu ɗan Annabi Dawuda, ni'ima ta kai ni'ima, albarka ta kai albarka, ya ga ina tafiya kan iska yana raba komai da komai, sai ya ce kai Allah da zai ban dama da na ci da halitta.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril, Allah ya ce za ka ci da halitta kamar ta ina da ina? Ta duniya ce a gari na. Sai ce iya garinka, sai ya rage. Ah, to ya ji Allah ya turo mata tambaya, in ya ce duniya, duniya za a sakan masa. Sai ya ce iya garinsa. Sai Allah ya ce to za ka jarraba? Ice zai jarraba. Ice kwana nawa za? Ice shekara. Allah ce a gaya ma ba zai iya ba.
La ilaha illallah.
Ci da bawa na shekara babu shi bawa. Ka ci da bayi na shekara, Allah ya ce ba su yi ba, domin a wannan zan azurta wani.
Gaskiya ne.
Baka san me zan bashi ba. To haka ne ai, shi san ka ce zaka wani arziki, waye kai?
Gaskiya ne.
Allah shi ya san abin da zai bashi. In ka ce zaka bashi ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.
Ice wanda zaka bashi abu 10, Allah ya ce ni sai in bashi 1000.
Gaskiya Allah.
To ka gani, kuma kullun zaka bashi kullun. Shi Allah kullun zai bayar, kai kuma ba.
Allah ya wane mutum.
To ai ko ƙasa ne da na zo in ce ɗebi ƙasa ka ban. Kana zuwa ka ɗebo ƙasa ka ban, wata sai ce ka ɗiba da Allah da kanka. Ni ka Allah aka to ai ya ka kula shi ai. Shi ko Allah so yake kai ma haka wallahi.
Allah.
Yace da Annabi Muhammad, ya ce ka gaya bayina kullun so nake sai mun haka.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Saboda ban da talauci.
Allah.
Ni mai bayarwa ne, ni ganiyu ne. To duk waye ko yake da wannan matsayin? Ai wallahi duk wanda zai je yau ka ba, wallahi sai ya kosa. Da ya ganka ma sai haka.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Ya sha kunu, to haka zai maka. Eh, ka gani Allah ya samu dace.
Amin.
Ice yayi yawa, ice to Jibril ko araba biyu wata 6 ce yawa. Wata ɗaya ce yawa.
Gaskiya.
Rage. To Jibril a bar sati ya ce Allah ce kace ba iya yawa. In muka alƙawari fa zai cika.
Gaskiya.
Zan bar bayin na da shi. A'a. Shi kuma yana ganin cewa kwana 7 da yanda yake yana gani yana yawo a iska kamar komai ya gagaru komai. To ga fadarsa, ga annabawa, ga aljanu.
Zakuna, kuraye, giwaye, in yi mata magana ta sunkuyi da kai, yana ganin kamar kowa wannan daban.
Na'am.
Wannan horewa ce Allah ya masa.
Gaskiya ne.
Idan kwana ɗaya tak, Allah ce ba zai iya ba.
La ilaha illallah.
Shi da wayannan bayin na garinsa kwana ɗaya awa 24. Kullum fa ku wani a bashi kan ajima an ƙara ma wani. Shi ko ɗaya fa zai babba su tuku. Ka gane? Ƙarshe sai aka ce ijarraba. Isa aka tara abinci kala-kala na dabbobi, na tsuntsaye ne, na cikin gari, layi layin mutane. Sai aka je teku aka tara kayan abinci na dabbobin cikin ruwa. Sai da awa ta shigo, awa ɗaya ta shigo, ice to wannan awa zai fara. Allah ce to ku ce ya fara, ni kuma na tsaye da nawa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai Allah tsaye ma da abu. Ba fa ba ta lafiya ake ba, ba ta baka sauƙi ba, a'a, iya abinci. An gane?
Na'am.
Wallahi kifin nan Bahamutu wanne haɗe Yunus ɗan mata
Na'am.
No.
da ileko iga tarin kayan
La ilaha.
Na'am.
da i haka isa harshe i kalmaso su ya haɗe sai ya koma ruwan yaka.
La ilaha. Allah ya ƙara lafiya.
Kullum irinsa 40 Allah yake bashi.
La ilaha illallah.
Kai ka ce duk na dabbobin cikin ruwa ne. Sai ce ifrita a je ni ruwan nan a fara watsa musu layi layi a fita a ba da abinci. Can an fara karɓa, nan an je zaka tarba abinci. Ba abincin ko ɗaya.
La ilaha illallah.
A'a. Ifrit sai ce to wannan abincin fa, sai wannan kifin yana cikin ruwa.
Na'am.
Ba a ga abinci ba, sai je kira Suleiman. Sai ma ce wace wannan kifin, sai kifin wace wannan abin, sai kifin ya ce ya Suleiman, wallahi ka samu a wahala. Kaga ka kyala Allah ya ba mu kullun 40 ike ban wannan. Ka bani ɗaya wai sunan ma da na muta da na sauran cikin dabbobi, ka bar shi ya ba mu abincin mu.
La ilaha illallah.
Ba za ka iya ci da mu ba. Annabi Suleiman ya ce "Ah, kai kadai ka cinye." Sai ya jefar da sandarsa an.
La ilaha
Yesu jada ce Allah ai aiki na ai mun afuwa ba zan iya ba. To ci da bawan Allah da azurta bawan Allah sai Allah.
illallah.
Duk wani abu da zaka mutum ba sila ba ne, kai ba kai saka azurta shi ba.
Na'am.
Sai dai sila.
Na'am.
Allah ya ce kai da kai ku tafi yanzu a ji kai kuɗi.
Na'am.
To in yana da hankali ya san sila ne, Allah ne ya haɗa ku.
Gaskiya.
Kuma duk wani mai kuɗi dama ta sila Allah yake sa. Me yasa mutum bai gane tawassuli ba yake wahala a rayuwarsa? Ai shine tawassuli. Allah ya ɗauki miskini badak ya jona mai kuɗi a sa kuma ka so shi yan sai ka ga kuɗi.
Na'am. Gaskiya.
In yana da nutsuwa to ya san kai ne hanyarsa, kai kuma kai ne, kai kuma kanka cika bakin ciwo kai ka azurta shi ba kai ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Sila ne a koro shi, kai ma an bibiya an san ta yadda kai kuɗin. Ba Allah ne ke bayarwa ba.
La ilaha.
To kullum haka ake so bawan Allah ya riƙe Allah.
No.
An gane?
Na'am.
Shine Allah ya ce Allahu samad. Ya ce lam yalidi, ni kaɗai ne Allahn da ban haifa ba.
No.
Allah.
Wa lam yulad. Allah ce ban da uwa ban da uba.
Allah.
Ba ni da mace ban da ɗa.
Allah.
La ilaha illallah.
Ba mataimaki ba waziri
La ilaha illallah.
Allah.
ba na'ibi ba na gaba da ni ba na baya da ni a ce ai in ba Allah wani zai yi aikin Allah babu shi.
Allah.
La ilaha illallah.
Allah.
Shi ne na baya. Ba ana nufin daga Allah sai wani, a'a, ka fahimci kalmas.
Na'am. Na'am.
Ba na gaba da Allah a ce ga wani wanda zai abin da Allah ba zai ba.
Na'am.
Ba kuma na baya da shi a ce in Allah bai ba wani zai iya wannan aikin.
No.
Babu wannan.
Gaskiya.
Ka san abu kunne biyu yayi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ai ana cewa daga Allah sai annabi. To wancan na annabin daban,
Sallallahu alaihi
Na'am.
wancan na ƙirƙiro halitta gun Allah shi kuma daban.
Na'am.
Ake so ka rarrabe su.
No.
An gane?
Na'am.
Shi wannan ana nufin na siffa Allah na ƙirƙiro abin da babu Allah ya ƙirƙiro.
Gaskiya.
Shi kaɗai yake wannan.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Sai wanda Allah iya da ya zai yi. In Allah ya so ka ƙirƙiro abu sai ka ƙirƙiro. Mun ga Annabi Isa ya kama taɓo ya je mage, ya yi zakara, ya busa man rai ya tashi, ya dawo kuma taɓo ne, amma a cikin suratul Ma'ida.
Na'am.
Haka Ƙur'ani ya faɗa. Ba dan ma Allah ne ya faɗi wannan ba yaya.
La ilaha illallah.
Yace ya halicce shi kamar siffar jemage. Ya busa masa rai, Allah ya ce da izinin mu sai ya tashi kuka.
La ilaha illallah.
A gaban su taɓo ya caccakuɗa yayi.
Na'am.
Allah ba ruwan Allah, Allah ya ce busa da izinin mu kuma ya zama, ba sun ce sai kai ba to yi musu. Allah ba shi dama.
Na'am.
Annabi Muhammad an ba shi kun bai kunu, wallahi ko kai kalla ce zama kaza sai ka zama.
La ilaha illallah.
To ba shi ba ne, shi wancan annabi sai kai annabi ne, shi ma ba kun bai kunun bace.
Na. No.
Ka halicci tabo da tabo fa yayi abin a gaban mutane.
Allah ce to busa man rai.
La ilaha.
Ya kama da ya busa, yana busa kawai sai ya zama nama, kashi, tsoka, ya tashi. Kuma aka soya aka ci.
Gaske.
To kaga ba Allah ne ba, wancan ba bawansa ba ne, wannan ba bawansa ba ne, to wancan yayi wannan ba zai ba.
Allah. Allah. Na'am.
To kullum abin da muke so da bayan Allah su rinka auna abin da Allah ya akan wancan bawan, to ga wancan bawan kuma ya fi wannan bawan.
Gaske.
Illallah.
Haka ne, ya fi shi matafiya
Na'am.
Gaske.
Gaske.
kuma zai yi.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala ce ba na gaba da shi ba na baya da shi, ba irinsa shi Allah, ba kwatankwacinsa, ba tamkarsa, bai da abokin tarayya, shi kadai ne ƙwallin ƙwaltallin tal.
Allah. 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 Allah.
Kuma ice ya ishi kowa, ya buwayi kowa, ya gagaru kowa, kuma ko ina yana nan.
Allah. Allah.
Illallah.
Shi kaɗai ke da wannan siffa, duk inda ka shiga ka ɓuya ina wajen.
Allah. Allah.
Ka ga ya magana ta ƙare. To haka ake so bawan Allah ya fahimci ma Allah. Wannan fa Annabi Muhammadu ne yake gaya wa wa'incan kafiran, ga muminai a gun sun zura ido suna daɗa jin wani ilimi, ice kuma wannan Allah ba a sa shi ba a hana shi.
Sallallahu alaihi Na'am. Allah.
Wannan Allah an gane in ya ga damar yin abu kan abun ya faru tun shi abun ya abun.
Na'am. Allah.
Haka tsarin sifar Allah take. Ice wannan Allah in an bauta ma baya karuwa, in an saɓe shi baya raguwa.
Allah. Allah.
Ka ji fa sifar Allah.
Na'am.
Ka dai saba maka, ka saba masa, ka saba masa, to ba raguwa ya ba, kan kake cuta.
Na'am.
In kuma ka zo ka bauta ba wani karuwa ike ba. Inda aka same shi da wannan siffar tasa haka take.
Allah.
Annabi Muhammadu a hadisul qudsi da hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito yake cewa idan annabawa da manzanni da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da dabbobi sun taru a bigire ɗaya sun roƙi Allah, Allah ibe kowane ɗaya abin da ya roƙas.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Ice wallahi taska Allah bata ragu ba, tamkar ka ɗauki allura ne ka tsoma a teku ka zare.
Na'am.
La ilaha illallah.
Da Allah wannan allura ta ja teku?
Ya.
Inda tekun duk ƙurin ka ba kai saka je gaɓar teku in sa allura in zare in ce ya kaga ta ja. Ba ai ba zai ja ba.
Haka yake.
Haka annabi ice.
Sallallahu alaihi.
Ice haka kuma an gane idan sama da ƙasa kai a ce ba mai imani.
Na'am. Na'am.
Taskar da take hannun Allah ba ta ragu ba, tana nan a gunsa.
Allah.
Shi sa kai ake so dai ka tsaya ka nutsu.
Gaske.
‘Yan uwa an gane ko?
Na'am.
Wannan fa annabi ne yake gaya mutanen Makka. Da Allah duk rashin gane ka ba za ka gane ba.
Dole.
To idan Allah bai nufa ka shiga aljanna ba sai ka cuta.
La ilaha illallah.
Shi sa ko a mutanen yanzu da ka ji muna ta maganganu a kai, ka ji mutum kawai ya je shaye-shaye da kuma da kuma.
Ƙara lafiya.
To malam in ba shaye-shaye da kuma da kuma ba, ka kalli girma irin na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har wani ya ɗaga yatsa akan annabi ico ga wani abu ya gano, me ka gano?
Na.
La ilaha illallah.
Ai in kai ka ce ka gano sai da gano hauka.
Gaske.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Amma dai ka ce ka gano wani abu ai baka isa ba.
Gaske.
To shi sa ƴan uwa kullum abin da ake so da masoya Annabi Muhammad, mutum ya tsaya ya nutsu, ya san al'umma annabi al'umma ce mai daraja mai martaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
An baka albarka, an baka daraja, an baka ni'ima, an baka rahama saboda ka fito ta wajen mai rahama mai albarka mai daraja, Annabi Muhammad.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ah.
Wani ɗaya a sama ko a ƙasa, a fili ko a ɓoye, ɗaya tak bai zamo abokin tarayya ga Allah ba.
Na'am.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Na'am.
Shi Allah bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne a komai nasa, komai nasa shi ɗaya ne.
Allah. Allah.
Duk wani abu da Allah ya bai bawansa ba irin na Allah ba ne.
Na'am.
Sai dai a ce ya tattaro abubuwa da yawa ya bai bawansa, to tsaya iya nan.
Gaske.
Waccan sifar tasa shi kaɗai ne yake da wannan buwayas.
Allah.
An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, Allah ya gaya wa annabi, ya gaya wa al'umma wannan. Annabi da aka gama sai ya ce wanne ya karanta kul huwallahu ɗaya da bismillah daidai yake da wanne ya karanta izu 20 na Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Idan ka karanta kafa uku daidai kake za a baka ladan izu 60 na Qur'ani.
Saka da Na'am. Ƙara lafiya.
Yaya ba a girmama mu ba, ba ba mu daraja ba,
La ilaha
Allah.
ba mu samu albarka ba, tawa muka samu? Ta manzo Allah muka samu. To shi kadai ake bi Allah in ruwan ta goma shi. An gane?
Na'am.
Ƴan uwa, na sha baku wannan kulhuwa.
Na'am.
Yanzu ma zan ƙara muku wata.
Saka da
Ƙara lafiya.
Idan mutum yana so ya cika da imani, idan mutum yana so ya kwanta a kabarinsa da imani, idan mutum yana so kada ƙasa ta ci likafaninsa, ba jikinsa ba, likafanin ma kar ta ci.
Na'am. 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 Na'am.
An gane?
Na'am.
Kana so mala'iku ma kar su zo gunka a kabari. In an tashi alƙiyama, bala'i da musiban nan da ake faɗa ta ƙwaya zarra kar ta same ka.
Na'am. Na'am.
Idan kana so ka je farfajiyar Annabi Muhammad a ranar alkiyama, razani da firgici da ake faɗa, miƙidaru 50,
Na'am. Na'am.
Alfasana.
haka ƙur'ani ya faɗa.
Allah ƙara sutura.
Na rantse da Allah kai agunka ba za ta minti ɗaya ba. Wannan tsayuwar da ake cewa shekara 50,000, to agunka ba za ta yi minti ɗaya ba.
Na'am.
In dai kuka yi alaƙa da Allah, alaƙa da Allah shine alaƙa da ƙul huwallahu.
Na'am. Saka da alkhairi.
An gane?
Na'am.
Na taɓa gaya muku Ma'azu ɗan Jabalin, wallahi azim, Annabi Muhammadu yana gun yaƙi, sai ga wata guguwa ta taso, tana yawo da duwatsu a sama, bishiyoyi a sama, hayaƙi ya turnuƙo.
Na'am.
Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, haza bala'un azimu. Annabi ce gaskiya ne, wannan bala'i ne mai girma. Sai annabi ya ɗau kara na alkama ya kewaye iya inda sahabbai suke, ce kan wannan ya tsallaka nan, ku zo nan ku tsaya kusa da ni, duk wani bala'in ya zo guna zai kauce.
Na'am.
Ka ji maganin bala'i.
Manzon Allah.
Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi.
Eh, duk wani bala'i, duk wani musifa na duniya na lahira, wallahi zo gun annabi ya tashi daga aiki. Sai an yi maganin wannan bala'i.
Na'am.
Ƙarshen mu'amala kuwa sai da wannan guguwar sabai sun yi haka, haka suka yi saboda ba kyau.
Na'am.
Sai aka rakici duwatsun da wannan ba ni sunansu bishiyoyin da ƙurukan aka yi sama, sabai suka gansa a sama, wannan da za su zubo dan daɓe su za su.
La ilaha illallah.
Sai suka sauka a can. Sai ga Jibril ya fito daga cikin wannan guguwar.
La ilaha illallah.
Sai ya ce, ya Rasulullah, wallahi mala'iku ne sababbi Allah ya halitta, ba su iya tafiya ba. To in suka taho haka, duk abin da suka sai su rakice shi kawai.
Ƙara lafiya.
Dai annabi ya taɓa cewa Allah ƙyale kowa yayi.
Subhanallah. Na'am.
Da daga makan Allah ya ce da mala'iku su haka, su noma duniya a haka, wallahi ba abin da za ta rai musu wagi, babu shi wallahi.
Na'am. Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Yanda ka san toka, wallahi ka za su yi wa gidaje.
Subhanallah.
To shine ya ce Jibril lafiya? Sai ce lafiya, Mu'azu dan Jabalin ne ya rasu.
La ilaha illallah.
Allah ya ce a gaya maka ya rasu yana gida kuma kana gun yaƙi. Ko ba yanzu za ku koma gida ba. Allah ya ce kai yake so kai masa sallah. Ga mala'iku nan 70,000, 70,000 akan mutum ɗaya bawan Allah, sahabin Annabi Muhammad.
La ilaha
To ba dole mu ta riƙe annabi ba?
Dole.
Ai dole mu riƙe ma'aiki.
Dole.
In baka samu annabi kai asara ba. Wannan gwalagwalanta goma shi daga bakin manzon Allah. Ya Rasulullah, shine Allah ce kai za ka yi masallar ga'ib.
Gaskiya.
Za a daga, akwai mala'iku a can za su daga gawa ka hangota. Sabai su bulayi mala'ikun nan su taya ka a yi masalla. Ka ji fa?
La ilaha illallah.
Annabi ce to, ya ce kai Abubakar ku fito. Aka fito daga da'ira, annabi sai aka sau da ya haka kawai sai an goma Azu dan Jabalin akan makara an yi haka.
La ilaha illallah.
Mala'iku sun mata haka.
La ilaha.
Dan Allah ka ji fa. Mutum ne fa.
Na'am.
Ya zauna da Allah lafiya, ya zauna da manzo Allah lafiya. Kai ba za ka yi haka ba?
Dole.
Ka samu koyi. Ko kai a zahiri tun da yanzu ba annabi ba za a turo ma mala'ika ya maka ba. A ɓoye, wallahi a ɓoye sai Allah ya turo mala'iku go.
Gaskiya.
Annabi sai ga yana tafiya da ɗage ɗage. Ije ya tsaya. Ga sabai dakaru, ga manya-manyan dakarun mala'iku suka bi sallar ga'ib. Kabara bakwai ya mas saboda badariyun ne. Yanzu a za a sallah wallahi huɗu ce.
Allah. Gaskiya.
Ko za a ƙara ma ɗaya?
Na.
To duk wanda yaƙin badariyun kabbara bakwai ake mas, ba daidai ike da kai ba, amma bambanta ku da shi.
Gaskiya.
An gane? Da annabi gama sabai kai arsula mun kana dage ce wallahi duk inda zan aje kafa mala'iku ne abu.
Na'am.
La ilaha illallah.
Sai iya tsakanin fiffikensa da fiffike nake takawa. Ya Rasulullah, ya aka ce Allah ne ya ce ayo Ma'azu dan Jabalin sallah, ina nan shi kuma ina can Madina. Shi ya Rasulullah, ya me yayi? Ce wallahi Mu'azu dan Jabalin kullun siyo Allah kul wallahu 100 da bismillah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kashi ba aikin sa ba.
Na'am.
Kul huwallahu 100 da bismillah sai tura Allah. Kul huwallahu 100 da bismillah. Ka kai kana ganin ta kaɗan ko?
Babba ce.
Gaskiya ne.
An gane, shi sa to kullum abin da ake so da musulmi, idan ya ji abu ya fito daga Annabi Muhammad, ya yi ƙoƙari yi wa kansa wani dafa'i da wannan abu.
Allah saka da alkhairi. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Ah, to sabai an musu, Annabi ya fito ya faɗi dalilin da yasa aka yi musu, kai in ba wawa ba ne, ka kwana ma baka yi ta ba.
Na'am. Ina.
Ai aje in alwala, in alwala miƙe tsaye, in tsaya gaban Allah.
Allah ƙara lafiya.
An gane, to shi sa ƴan uwa wannan qul huwallahu.
Allah saka da alkhairi.
Idan mutum yana so Allah ya biya ma buƙata,
Na'am.
kuma Allah ya biya ma buƙata a duniya da lahira, kuma abin da baka da shi, ku dama samari ne,
Na'am. Na'am. Allah saka da alkhairi.
ko ba haka ba ne?
Na'am. Cikin yaya.
A nemi kuɗin aure, a nemi gida, a nemi mace mai son ka, duk da wannan qul huwallahu.
Na'am. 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 Allah saka da
Wallahi idan ka yi ta, billahi lazi in mace kake so bata sai ta yi bacci ba sai ta ganka.
Na'am. Allah saka da alkhairi.
Amma ba shi zan baku ba. Na ji bugaye ko? An gane?
Na'am.
Ana karanta ta 27,777.
Na'am.
27,777.
Na'am.
777.
Na'am. Saka da alkhairi.
Ba rana ɗaya ba. In 100 kai sai ka rubuta.
Gaskiya.
In 500 kai ka rubuta. Bare ma mai naci ne kai 1,000 awa ɗaya ta yi.
Gaskiya ne.
Wallahi awa ɗaya za ka yi. Ka yi da safe ka yi da yamma. Kullum ka yi 2,000 ma ka tura. Ka rubuta Allah abin da nake so kaza ne. Allahu samad sadin. Ai sadin ne.
Na'am.
Na sadi ne. An gane ba na sun ba ne. Sadin Allahu samad. Wannan sadin sai ka buɗa shi.
Na'am.
Ya rabbi ni wane Allah buƙatuna da kaza da kaza da kaza da kaza duk ka sani a cikin ƙulola kafa ɗaya kawai sai ka naɗe shi iya wannan kawai.
Na'am.
In ka naɗe sai ka sami wannan ba ni sunanta abin nan da ake tsotsa ɗorawa.
Na'am.
An san ɗorawa?
Na'am.
Sai ka zazzage wannan abin na ciki mai kamar wanda ake sha fatar ɗorawas sai ka sa laya a ciki sai ka kalmaso nan kalmaso nan ka naɗe ka naɗe ka naɗe sai ka samu dutse mai nauyi sai ka ɗora kawai sai ka ci gaba da aikinka har sai ka gama aikinka.
Na'am. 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 Saka da alkhairi.
Qul huwallahu kawai za ka yi 27,777 akan wa'ancan bukatun da na gaya maka.
Saka da alkhairi.
Sannan na aure daban, na mallakar gida daban.
Na'am.
Wancan na ka cika da imani ka tashi da imani ka kwanta lafiya ka je gaban Annabi Muhammad cikin jin daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan kuma yanzu lokaci yayi in mun gama shi kuma gobe a ɗora.
Allah saka da alkhairi.
Ba haka take tunda ai ban faɗi ma abubuwan da suke akwai ba a wajen.
Na'am.
Eh, in Allah da Allah saka muku da alheri, Allah biya buƙata, Allah ya faranta dukkan abin, Allah ka tsare mi salati ga Annabi.
Amin. Ƙara lafiya. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In ka bar mu da ƙaunar Annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa.
wasallam.
To kana da Annabi ina kai na firgita.
Babu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.